Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Binta ‘Yar Jagaliya mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana comment, liking, sharing zuwa group group ɗin ku na WhatsApp. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Binta ‘Yar Jagaliya, babi na 12. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Balaraban bayan ya gama ba da labari ya ci gaba da cewa, na yi kuka har na gaji, dalilin hakan nake fama da ciwon zuciya. Don su Ummu Maryam na ɗaukar abin wasa har suka shiga tausaya min. Amma ban da ke, gani yake haƙƙinsa ne ya kama ni. Da tafiya ta yi nisa sai ya haƙura ya yafe min. To tun daga ranar har kawo yanzu ban ƙara saka ta a idanuwana ba. Nan ne muka dakata a baban da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Abu Nashir ne ya goge hawayen idanuwansa kana ya ɗago ya kalle shi ya ce masa, a gaskiya na tausaya maka, amma me zai hana ka ba wa 'yan jaridun ƙasar Limam cigiyarta har da pictures ɗinta, insha Allahu za a same ta ko? Godiya ya mai kana suka sallama ya fito. Wannan kenan. Kwana biyun nan Azam ya zama busy domin abubuwa sun mai yawa, kullum yana hanyar yi wa mutane jaje. Yau a ƙona wannan gari, gobe a kashe wasu daga cikinsu. Ga kes ɗin abbansa. Ita kuwa Binta tun daga ranar bata ƙara yin wani laulayi ba, sai dai abin da ba a rasa ba. Sosai ta wata irin ƙiba. Yau Anti Nusaiba ce ta kawo mata ziyara, fira suke suna dariya, ta ce mata, Anti Nusaiba, don Allah ko zaki bani maganin tsutsar ciki? Wallahi kwana biyun nan damuna take, sai ya dinga yi min motsi a cikina. Gashi kuma cikina ya kumbura. Dariya ce ta kusan kubcewa Dr. Nusaiba, ta yadda yaro yaro ne. Har kina tare da ciki wata 4 ki dinga cewa tsutsar ciki ce ke damunki. Kuma sannan ga alamomin sun nuna na ciki ne. Kallanta ta ta basa ta ce mata, a'a, ai kin ga kin yi kiba ko? Dole dukkan wata mai kiba tana tare da tumbi. Ba cikin ne ya kumbura ba, tumbi ne. Binta ce ta ɓata fuskarta ta ce, Anti Nusaiba, wallahi baki ga yadda cikina yake yi ba ne. Murmushi Nusaiba ta kana ta ce, to shikenan, zan aiko miki da magani, bara in tafi kar oga ya ga na daɗe. Dariya ta kana ta ce, to shikenan, sai gobe. Dr. Nusaiba ce ta yi murmushi kana ta ce mata, a'a, ba zan zo ba. Maraice murya Binta ta kana ta ce, don Allah anti ki dawo, wallahi zaman ni kaɗai baya min daɗi fa. Dr. Nusaiba ce ta kalle ta kana ta ce mata, to shikenan, zan dawo. Har bakin ƙofa Binta ta raka ta ta dawo, bacci ne ya ɗauke ta, bata san Azzam ya shigo ba. Sai ji ta an ɗauke ta. Firgitit ta tashi, bata yi yunƙurin sauka ba, sai ma kwanciya da ta yi a jikinsa ta ce masa sannu da zuwa. Kallon ta ya lakuce mata hancin ta kana ya ce mata yawa. Domin ransa duk a ɓace yake, akan gadon ya ajiye ta, tashi ta zaune, ganin yanayin fuskarsa ta riƙo hannunsa ta ce masa, me ke damunka? Zama ya shi ma ya riƙo hannunta kana ya ce mata, yau an kama waɗanda suka kashe abbana, ashe dukkan kisan mutanen da ake yi wai saboda ni ne. A gaskiya Zara, na fara tunanin barin mulki. Ajiyar zuciya ta saki kana ta riƙe hannun shi cikin damuwa ta ce masa, Alhamdulillah, Allah ya ƙara tonawa marasa gaskiya asiri. Yaya, faɗuwar gaba asarar namiji ne, bai kamata ka sauka ba, ka ɗauko hanyar gyara. Rungume ta ya tsama a cikin kana ya ce, amin ya Allah, ina godiya matata. Wasa ta shiga yi da hannuwanta sun sha jan ƙunshi da baƙi, kallon hannun nata ya kana ya ce mata, ya yi kyau sosai, kin ji? Murmushi ta saki kana ta ce masa, na tafi in kawo maka abinci. Kallonta ya ce, bar abincin nan, yanzu bana buƙatar sa. Zo ki taya na haɗa ruwan wanka. Dariya ta saki kana ta ce, wayo ko? To wallahi yanzu ka daina min wayo. Wato in shiga ka rufe ni a banɗaki. Hmm kawai ya ce mata. Wayarsa ce ta yi ƙara, da sauri ya ɗaga, ita kuma ta fita don ta gane mai magana Hajiya ce. Salama Azzam ya cikin alfahari da ɗan nata ta amsa masa ta ce masa, Allah ya maka albarka, yau ka cika min burina, ita kuma ta je ita da kanta. Tana ‘yar uwata aka haɗa baki da ita haka kashe min mijina, haƙƙin rai ba zai bar ta ba. Azzam ne ya gyara zaman sakana ya ce, amin ya Allah. Hajiyan Turai ce ta gyara zamanta ita ma ta ce, Azzam, wani abin tashin hankalin, wai Yusra ce take da ciki. Cikin rashin mamaki Azzam ya ce mata, Hajiya, ai ni na taɓa ganin bidiyo ɗinta. Nan ya shiga bata labarin komai. Salati Hajiyan Turai ta shiga yi kana ta ce, ka san ita ce take zuga ni akan matarka? Ashe ba ƙaunata take ba. Mu'azzam ne ya murmushi kana ya ce, Hajiya, na daɗe da lura da hakan. Hajiyan Turai jikinta ne ya yi sanyi kana ta ce masa, Azzam, don Allah ka nema min afuwarta. Saboda haka wallahi ba na son ka kawo ta, kunyarta nake ji. Murmushi Azzam ya cikin jin daɗi ya ce mata, babu komai wallahi. Lokacin da Binta ta dawo ta tarar baya nan yana wanka, jera mai abincin ta. Da sauri ta dafe cikinta, yau motsin da take ji jifa jifa ya fi na ko da yaushe. Daga rigar ta ta yi, gabanta ne ya yanke ya faɗi. Hawayen.
Ne suka shiga zuriya a fuskarta, a haka ya same ta ya ce mata, "Lafiya, sweetheart?" Wani tukukin bakin ciki ne tokare mata zuciyar da ta ce masa, "Wallahi ba zan yadda ba, ciki ne da ni fa." Tawul ɗin ya ajiye ya fasa goge jikinsa ya ce mata, "Yanzu kukan da kike yi na bakin cikin kin samu zuri'a da ni ne? Cikin jikinki ba shege ba ne da ubansa." Tashi ta tamkar wata mahaukaciya ta fara dukan cikin nata, riko ta ya ce mata, "Fatima, kina da hankali kuwa? Me isa kike hakan ne? Me yasa zaki guji jini na? Me nai miki?" Dalla mishi harara ta cikin kuka ta ce masa, "Wallahi ko me zaka ce min sai dai ka ce min. Amma sai na zubar da cikin nan kuma ka sake ni, bana son ka." Jiya tamkar an ɗiga mai dalma a zuciyarsa sai ya danne ya ce mata, "Yanzu me kike so ne miki? In har zaki bar min ciki na ya kai har ki haife shi, na miki alƙawarin nemo miki abbanki." Tsayawa ta yi cak ta dube shi kana ta ce masa, "Sannan kuma ka yadda zaka sake ni ko?" Ransa idanuwansa ya da ta san yadda yake ji a zuciyarsa da bata ce masa hakan ba. Bai kalle ta ba ya ce mata, "Sai ki nemo min wacce zan aura ko?" Shiru ta yi kana ta goge hawayen fuskarta ta ce masa, "Ni ba ni da wata ƙawa, ka nemo da kanka." Tunani ya shiga yi kana ya ce mata, "Yawwa, ga Jidda, sai in aure ta." Jije wani abu ya soki zuciyarta ta ce masa, "Ni zan je in kwanta kaji." Dan guntun murmushi kana ya ce, "To a yi bacci lafiya, maman bebi." Washe gari da sassafe ya fita ofis, yana zaune Muzaffar ya shigo, gaisawa suka ya ce masa, "Azzam, na ga kamar kana cikin damuwa, please ka faɗa min. Na san kana da zurfin ciki. Barin magana a cikinka babu abin da za ta amfanar da kai." Ajiyar zuciya Azam ya sauke ya faɗa mai komai kana ya ƙara da cewa, "Wallahi na yadda a ƙwace min komai na duniyan nan da na mallaka a bar min Hajiya da Zara. Kawai na faɗa mata zan sake ta ne amma ba zan iya ba. Komai zan iya yi akan in sake ta." Dariya Muzaffar ya sheke da ita har yana riƙe cikin tsakanin ya ce masa, "Daman fa irin ku soyayya bata iya yi muku riƙon wasa ba. Amma ga shawara, ita ma tana son ka, kawai dai bata san tana son ka ba. Me zai hana in ka shiga gida ka dinga kira na ko kuma ni in kira ka muna hirar soyayya? Za ka ga yadda ƙarshe za ku kwashe da ita." Murmushin jin daɗi Azzam ya kana ya ce masa, "Allah ko?" Shi ma Muzaffar dariya ya suka tafa ya ce masa, "Yo mata ana raba su da kishi ne? Kawai ka yadda. Na ce kuwa ka ga wai Yarima Sahir yana neman wannan matar?" Da sauri Azam ya karɓi wayar Muzaffar ya fara kallo, kamar su da zaran shi ta ɓaci, ce masa yayi, "Anya kuwa wannan ba mahaifiyar Zara na bace?" Muzaffar ne ya ɗan yi shiru can kuma ya ce masa, "Kuma fa haka ne. Ni ma na ga kamanninsa, amma ka nuna mata ko Allah ne ya sauƙaƙa maka binciken." Ɗaukar komai ya sannan ya bashi wayar, sallama suka yi ya fita. Wannan kenan. Wunin yau ji ta gabanta na ta faɗuwa, addu'a ta shiga cikin ikon Allah sai ta daina ji. Kayanta da yawa sun yi mata kaɗan, cikinta ya fito sosai. Wata iriyar kulawa yake ba wa cikin nata, ita kanta tana mamaki. Alamun shigowarsa ta ji, tashi ta ce masa, "Sannu da zuwa yaya." Yawa ya ce mata, abinci ta jera mai akan dining table. Yau tuwon shinkafa ta mai miyar agushi sai lemon jinja sai farfesun hanta. Zuba mai ta iyayen da zai iya ci, ta zauna tana jiran fitowar shi. Fitowa ya cikin t-shirt red da wando three-quarter black color. Kallonsa take sai wani ƙara kyau yake yi. Har ya zo kusa da ita bata sani ba, hannu ya sa kamar zai tsone mata idanuwa, da sauri ta hau kau da idanuwanta ya ce mata, "Na yi kyau ko? Bidiyo call zan yi da wacce Muzaffar ya haɗa ni da ita." Wani tukukin bakin ciki ne ya turnuƙe ta ta furzar da abincin bakinta ta fara tari. Cikin sauri ya ɗauko ruwa ya bata, bayan ta dawo daidai ya ce mata, "Me ya janyo miki haka lokaci guda kika ƙware, ko magana ta ce?" Girgiza kai Zara ta ta kau da kanta ta ce masa, "A'a, zan je in kwanta." Riƙo mata hannunta ya kana ya ce mata, "Kafin nan ina so mu yi magana." Komawa ta ta zauna ta ce masa, "To." Wayar sai ya ɗauko ya ce, "Kin san wannan matar?" Amsar wayar ta tuni hawaye suka fara tsirara a idanuwanta ta ce masa, "Mama na ce, wallahi ita ce." Murmushi ya kana ya ce, "Alhamdulillahi, jibi za mu tafi Saudiya sai mu nemo mahaifinki." Rungume shi ce saboda jin daɗi, wayar shi ce ta yi ƙara, ya dube ta ya ce mata, "Kin ga tana kira na yanzu fa nake tunaninta a zuciyata." Idanta ne ya rufe ta kashe wayar ta ce masa, "Ai yanzu lokaci na ne ko ai sai ka bari in ka fita sai ka yi." Dariya Azami kana ya ce mata, "Kin ce ba kya so na, in babu so me ya kawo kishi?" Dalla mishi harara ta kana ta ce masa, "Wallahi ko me zaka ce sai dai ka faɗa." Murmushi kana ya ce, "Uhum, ba ni wayata." Ganin ya ɓata fuska jikinta a saliba ta bashi. Amsa ya mai da ita aljihunsa. Washe gari ya saka aka yi musu biza, jibi suka tashi, murna take cikin farin ciki. Duk da ba ta da wata damuwa sai ta cikin jikinta.
Sauka suka sun sami kyakkyawar tarba da yake an sanarwa da Ken Tahir bin Abdulaziz Kazi. Haka ya tara kowa na cikin gidan, wasu irin hawayen farin ciki take. Abi ne ya rungume ta ya ce mata, "Ina mamanki?" Kuka ta sa ta ce masa ta rasu. Hawaye ya goge kana ya ce mata Allah ya ji kanta, amma tabbas ya girgiza da jin wannan zancen. Bayan taro ya watse, Abi ne ya kama hannunta har sashinsa ya kai ta. Sara ta manyanta danna kishinta ta tarbe ta tana janta a jikinta. Binta kuwa mantawa ta da Azam saboda tana cikin ‘yan uwanta. Ko shiru ba sa so ta yi, sun dinga janta da fira. Shi ma Azam kawai sai ya tafi ya umara. Sosai cikinta ya girma, gobe za su koma Najeriya. Abi ya so ta haihu a nan Saudiya amma Azam ya ƙi. Yau tana zaune Mubinat da Anwar sun sa ta a tsakiya sai fira suke mata. Wani ta yi dariya, wani kuma ta yi jimami. A haka Ummu Maryam ta same ta ta ce mata, "Taso mu je sashi na." Binta ta yi ɓangaren nata suna fira, gyaran jiki ta mata irin na Larabawa. A kwana ɗaya duk ta canza, washe gari ta fito za ta yi sallama da kowa saboda jirgin safiya za su hau. Sun rabu da kowa ana ɗaukin juna. Lambar Mu'azzam suka karɓa, ya karɓi tasu. Har iyafar suka raka su, sun ba ta kyaututtuka na ban mamaki. Kan da ta kwantar a jikinsa ta ce masa, "Na gode sosai da ka cika min alƙawarina." Kansa ya kautar gefe kana ya ce mata, "Bayan kin guje ni, kin san irin azabtuwar da na yi kuwa?" Murmushi ta kana ta ce, "Ka yi haƙuri to." Sun sauka a filin tashi da sauka na Alhaji Ibrahim Bashir Kura. 'Yan jaridu sun cika gun da jama'ar gari, face mask ya bata ta saka. Duk yanda 'yan jaridun suka so su ji ta bakinta hakan ya gagara. Wasu irin manyan motoci ne daga fadar shugaban ƙasa aka aiko da su su ɗauke su. Maimakon su shiga gidan gwamnati sai ya saka aka juya akalan motar zuwa gidan hajiyarsa, wato hajiyan Turai. Fitowa suka yana riƙe da hannunta, gaban Binta ne ya shiga lugudan uku uku. Bata san me za ta tarar yau ba balle in ta ganta da cikin nan. Ji ta ɗan cikin yana wani irin hantsilawa, da sauri ta dafa cikin nata. Duban ta Azami kana ya ce mata, "Lafiya, me ya sami bebin?" Ƙasa ta yi da idanuwanta ta ce masa babu komai. Sumbatar kuncinta ya kana ya ce, "Kin tabbatar?" Cewa ta yi e. Har ƙasa ta durƙusa ta ce, "Hajiya, ina wuni?" Cikin fara'a da ƙaunata ta janyo ta jikinta kana ta ce mata, "Zo nan ‘yata, kun dawo lafiya?" Bambara kwai ta ji wai namiji da suna Hajara. Cewa ta yi, "Lafiya ƙalau mama." Zama ya ce, "Hajiya, kin samu sabuwar ‘ya kin manta da ni ko? To wallahi sauka karki karya min kafar Hajiya ta." Hajiya ce ta yi murmushi kana ta ce, "Babu ruwanka da mu. Yanzu ai kai ka riga ka girma, ita ce ‘yata." Murmushi ya kana ya ce, "To shikenan tunda haka kika ce." Hajiya ce ta kalli Azam ta ce masa, "Mu'azzam, ya kamata ku je Kura ko tunda dai komai ya wuce, ita ma ta ga ‘yan uwanta da kuma dangin mahaifinka." Duban Hajiyar sai bata san har yanzu ba zai iya sakewa da Zara ba, har ya kai ta Kura in ta gudu fa. Amma sai ya basar da maganar ya ce, "Insha Allahu in ta haihu sai mu je." Hajiya ce ta murmushi ta ce, "To Allah ya raba lafiya." Sai da daddare kana suka bar gidan. A kwana a tashi babu wuya a gun Ubangiji, yau tun safe Binta take naƙuda. Cikin hukuncin Allah, Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi ‘yan uku, mace ɗaya maza biyu. Tuni labari ya baza duniya, ranar suna macen ta ci sunan mahaifiyar Binta wato Bilkisu, ana ce mata Afnan. Namijin ya ci sunan Baffa ana ce masa Arfa, ɗayansa ya ci sunan Abban Mu'azzam ana ce mai Irfan. An ci an sha an yi watsi da kuɗi, 'yan Saudiya ma ba a bar su a baya ba sun zo taya ta murna. Haka Hajiyan Turai ta kashe dukiya a sunan nan. Su Ramla da Hasina da Jidda ma sun yi aure sun zo su ma domin har haƙuri suka ba wa Binta. Ita ma Yusra ta samu wanda ya mata ciki ya aure ta, sai dai zaman baya daɗi, kullum cikin zargin juna suke. Yau daɗi gobe babu daɗi. An riga an yanke Mamsi hukuncin kisa, haka zalika kuma an kama su Alhaji Datti da mai tasa, ƙasar ta yi lafiya, mulkinsa mutane na jin daɗinsa. Ilimi kyauta, lafiya kyauta, ga aiki kuma baya wuya a gurin mutane in za su samu. Washe garin sunan yaran Binta ta duba Azam yana yi wa yaran wasa ta ce masa, "Ya batun maganar mu ne, na ji kuma ka yi shiru." Duban ta ya gane me take nufi amma sai ya kamar bai gane ba ya ce mata, "Wace magana kike nufi?" Jingina ce da allon gadon ta ce masa, "Ta saki mana. Ai ka ga na haife su ko? Daman ai haka muka yi da kai." Kallon baki da hankali Azzam ya mata kana ya ce mata, "Ai sai na samu wata, kuma wane ne zai raini su Baffa? Kina so ki bar su cikin maraicin rashin uwa? Kina so su yi rayuwa babu uwa, ke kin guje su, wacce mace ce za ta kula da su bayan ke kin guje su? Kin san kuwa illar abin da kike faɗa? Kin san irin fushin da Allah zai yi da ki? Mutane da dama suna so su sami irin damar ki amma ke kin samu kina so ki fita daga cikinta. Aure daraja ne fa."
Hawaye ne ya zubo a fuskar Binta, ta durƙusa a ƙasa ta ce masa, dan Allah ka yi haƙuri, na ɗauki ƙaddara kai Allah ya zaɓa min. Rungumo ta yi a jikinsa ya shafa bayanta ya ce mata, babu komai, ni babu abin da kika yi min wallahi. Allah ya miki albarka. Murmushi ta kana ta ce amin, wannan kenan. Yara suna samun kulawa, sun yi bulbul abinsu, sun je Kura sun zaga dangi. Kawu Labahani har kuka sai da ya yi ganin irin kuɗin da Azzam ya bashi. Haka Malam Umaru sosai ya ji daɗin ganin Binta ta kintsu, kuma haka zalika an ga ubanta. Haka Uwani da Maryam da Saminu sai nan nan suke da Binta, sai da ta yi kwana 2 a gidan nasu kana ta koma gidanta. Bayan shekara 2, yara sun girma sosai tamkar ka ɗauke su ka gudu. Binta ta buɗe wani foundation na tallafawa marasa ƙarfi. Yau za ta je babban asibiti na Kura ɓangaren masu lalurar kansa. Can ta je kowanne gado sai da ta bi tana ba da kuɗi naira 100,000. Gaban wani gado ta je da ƙyar take iya shakar numfashi saboda warin da matar take yi. Afnan tana hannunta ta rungume ta. Cikin halin ciwo matar ta ce, Binta, daman ke ce matar shugaban ƙasa? Har abada Binta ba za ta manta da wannan muryar ba, ya aka yi ta zama haka. Bakinta na rawa ta ce, Rufaida, ke ce koko ki zo kike yi min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka Rufaida ta sa kana ta ce, wallahi ni ce, ki yafe min dan Allah na cuce ki. Hawaye Binta ta goge kana ta ce, wallahi na yafe miki duniya da lahira. Rufaida ce ta ce, na gode sosai, wannan ita ce ‘yar tamu? Murmushi Binta ta yi ta ce, eh, ita ce, sunanta Afnan. Allah sarki, Allah iraya ta. Binta ce ta ce amin, kuɗi mai yawa ta bata inda ta ce a canza mata ɗaki, ta ɗauki nauyin kula da ita. Ko da ta koma gida tunani ta shiga yi, wato da Mu'azzam ya ji haushi ya sake ta da bata san inda za ta tsoma rayuwarta ba. Sallama ce ta ji ya shigo gidan, da gudu ta rungume shi ta ce, ina alfahari da kai mijina, Allah ya bar mu tare. Kumatunta ya ja ya sumbace ta kana ya ce mata amin. Yaransu ne su ma suka rungume su suna dariya. Alhamdulillah, alhamdulillah, to masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. A yau na kawo ƙarshen karanta wannan gajeren labari na Binta 'yar Jagaliya. Ina yi wa Ubangiji godiya da ya bani ikon kammala shi lafiya. Abin da na faɗa na daidai Allah ka bani lada. Abin da na yi kuskure a cikinsa wajen faɗarsa kuma Allah ka yafe mini. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ya kaɗe dukkan wata fitina. A nan nake cewa sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Wato wani sabon littafin wanda zan karanta muku. Ko dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko, kai mana subscribe, wato ka danna alamar ƙararrawa. Ta hakan ne kaɗai za ka samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wato za ka ga notification akan wayarka. Ni ce da taku a kullum Shamsiya Salihu Sharif, babbar masoyiyarku mai baku nishaɗi.